Insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu nuna muku yadda za ka zama group admin ba tare da group admin ya sanya ka ba. Wato za ka zamanto group admin ba tare da izinin admin na shi wannan group ɗin ba. Za ka yi hacking ne na wannan group. So abokai, kafin mu fara wannan bidiyo muna roƙon ku da ku mana subscribe. So insha Allahu za ka iya zamowa ɗaya daga cikin group admin da ke a dukkan wani group da kake so ka zamanto group admin ba tare da a sanin shi wannan group admin ɗin ko kuma ya sanya ka da hannunsa ba. Za ka shiga ne ta hanyar yin hacking na wannan group ɗin. So abokai, kafin mu fara wannan bidiyo muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. So da farko abin da ya kamata ka yi shine sai ka je ka WhatsApp naka. So bari mu duba, sai ka duba WhatsApp da ke akan wayarka. Yayin da ka buɗe WhatsApp naka, sai ka je ka group ɗin da kuke so ka yi hacking nashi ka zama admin a ciki. So kun ga group da na providing na test group, so zan yi tutorial ne a kansa. So kamar yadda za ku gani, so akwai wasu code da za mu yi providing wanda za ku ga binary code, za ku yi converting na wannan binary code ɗin. So shi ne wannan binary code ɗin. So da farko za ku ga wannan link ɗin. So nan za ka sa lambar admin ne, za ka yi converting ɗinta ne zuwa binary code. So idan ya fara da 0 ne, za ku ga 0 yadda aka yi converting nashi zuwa binary code. So sai ka yi converting na wannan lambar wannan admin ɗin zuwa binary code. Sannan idan ka yi converting na binary code ɗin, a nan za ka sanya ta yayin da ka yi converting nata. So daga nan kuma abu na biyu shine za ka yi converting na lambar ka ita ma zuwa wannan binary code ɗin. So za ku ga a ƙasa, za ku ga a lambar ka. So kun gani lambar ka, so ita ma za ka sanya ta a nan ƙasa kamar haka. So bari nuna muku da mun converting ɗinsa ana or not. So kun gani, so kun gani, so kun ga wannan na farkon shine lambar admin. So na biyu kuma ita ce lamba ta. So yayin da ka gama yin converting ɗin wannan a note ɗin naka duka, sai ka zo ka ɗebe shi, ka yi marking nasa haka, sai ka ɗebe shi. Yayin da ka ɗebe, sai ka zo ka WhatsApp naka, sai ka yi pasting a wannan group. Yayin da ka yi pasting a wannan group, so sai ka je sai ka yi pasting. So kun gani, misali ka yi pasting na wannan abun ɗin a wannan group, wannan code ɗin a wannan group ɗin. Sannan bayan ka yi pasting na wannan code ɗin a shi group ɗin, so bayan ka gama tura wannan text ɗin a wannan group ɗin, sai ka je ka yi clearing na data na WhatsApp ɗinka. Sai ka je ka setting, sai ka je setting, sai ka duba WhatsApp naka. So sai ka je setting, sai ka duba WhatsApp setting. So setting, sai mu je mu apps. In ka zo setting, sai ka duba apps and notification, sai ka zo ka apps notification, sai ka taɓa. In ka taɓa, za ku ga WhatsApp. So sai ka taɓa WhatsApp, sannan za ka zo ka WhatsApp notification. So wannan storage ɗin za ka zo ka. So idan ka taɓa storage, so sai ka yi clearing na data na wannan WhatsApp ɗin. Ka yi clearing na data. So kun gani, all these apps data will be deleted permanently. This include all file settings and account database, etc. So sai ka yi clearing. So kun ga mun yi clearing na wannan datan. So bayan ka yi clearing, sai ka koma WhatsApp ɗinka.
Sai ka koma ka sake buɗe WhatsApp ɗinka. Zai baka alama ce ta sabon buɗewa. So kun gani, sai ka sake buɗewa, sai ka sanya 0, sai ka yi next. So sai ka taɓa OK. So za su tura wani code. So ka yi verifying, zarar su tura ma code ka yi verifying. So ga abu nan, two step verification, continue, sai allow, sai ka taɓa allow. So sai ka yi restoring na data. So restoring na data da za ka yi shine zai sanya ka zama group admin na wannan group ɗin. So bari mu restoring na. So kun ga ya kammala. Akwai messages 5,550 suka yi next. Sai ka sanya sunan ka, sai ka yi suna. So sai mu ɗan jira na ɗan wani lokaci. Sai ka taɓa never in ka wurin yawa yawa Google Drive backup, sai ka taɓa never, sai ka done. So wannan enter your two step verification, wannan two step verification ne na nake da su, sai na sanya two step na. So kun ga na sanya two step verification na. So kun gani test good, you were added. So kun gani, so kun gani ya sanya ka a matsayin group. So abu wannan ita ce hanyar da za ka zamanto group admin ba tare da izinin shi wannan group admin ɗin ba, ba tare da ya sanya ka da hannunka ba, da hannunsa ba, ya maka izinin shiga ba. Za ka iya sanya kanka ta hanyar yin hacking na wannan group ɗin. So wannan code ɗin da za ku yi amfani da suna ƙasan description na wannan bidiyo. So wannan code ɗin, so kuma ku gani su ne za ka so code ɗin ana buƙatar ka yi converting ɗin lambar shi admin ɗin, sai ka sanya ta a wannan wurin. Yayin da ka yi converting ɗin ta zuwa wannan binary code, binary, in ka yi converting ɗin zuwa binary, sannan sai ka sanya ta a nan wurin, sannan sai ka yi converting number kama your number, sannan sai ka sanya ta a shi wannan wuri. So yayin da ka gama converting, sai ka yi na wannan a lambobin da ka yi converting da kuma link ɗin. Yayin da ka yi copy nasu, sai ka je ka cikin wannan group ɗin da kake so ka zama admin a ciki, sai ka yi pasting na wannan text ɗin. Yayin shi sai ka fita daga cikin group ɗin, sai ka rufe WhatsApp ɗin. Sannan sai ka je ka setting, sai ka je ka duba WhatsApp naka, sannan sai ka je ka clearing na data na WhatsApp ɗin. Za ku gani kamar yadda muka yi a cikin bidiyon. So abokai, insha Allah da wannan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu a bidiyo na gaba. Na gode, na ni ne naku Harun.
Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking, ku yi mana sharing, sannan ku yi mana comment. Mun gode.